Gimbiya Luzaiba da angonta Khalid ibn Sudes suna zaune a cikin turakarsu, suna shayar da juna tataccen ruwan inibi a cikin kofuna na azurfa, suna gaya wa juna maganganu game da kalaman soyayya masu matuƙar daɗi. Kasancewar ita Gimbiya Luzaiba, addinin Musulunci bai gama ratsa jikinta ba a halin yanzu, hakan ne sanya ta kasance a jikinta tana sanye da waɗansu irin suturu da ke bayyana tsananin kyawun surat. Wata irin doguwar riga ce ta sa da aka yi mata ado da kalar ruwan gwal. Rigar ta kasance shara-shara kuma mai nau'in fatsi-fatsi. Ƙirjinta ya kusan bayyana gaba ɗaya, sun cicciko kuma a tsaye suke, sai sheƙi suke suna ɗaukar hankali, kuma bata sa wani abu da zai rufe ƙirjin nata ba. Domin haka idan mai kallo ya ƙura idanu zai ga alamun kan nonuwanta da suka fito a fili ƙarara masu tsini game da ɗaukar hankali. Lokacin da ango Khalid ya ga amaryarsa a cikin wannan hali, kawai sai ya kai bakinsa zuwa kan nata ya sumbace ta. A haka yana gangarowa zuwa kan wuyanta yana lasa gami da wani irin shauƙi, sannan a hankali yake ta gangarowa har ya zo zuwa kan ƙirjinta. Ya sanya hannayensa yana shashafa su, yana jin wani irin laushi gami da daɗinsu gami da santsi, tamkar hannunsa zai shige. Hannunsa ya ƙara zirawa yana mulmula mata kan nonon nata, ita kuwa tana nishi gami da wani irin daɗi da take ji yana ratsa ƙwaƙwalwa. Haka ya rinƙa yi yana wani irin sumbata. Daga bisani ya miƙa bakinsa zuwa kai ya sa ya fara tsotsa. Nishi ta ci gaba da yi mai yawa gami da rungume sa baki ɗaya, tana jin wani irin daɗi na ratsa ta. Haka dai waɗannan masoya angwaye suka kasance cikin wani irin shauƙi da ban mamaki. Thomas ta samu nasara a yaƙin da suke fafata har ta janyo hankalin 'yar uwarta zuwa ga addinin Musulunci, ta yi nadama dukkan abin da ta aikata. Har muka ji cewa sun tare, dukkaninsu sun yi aure, inda Jaruma Zulaihat ta auri Jarumi Zamran kuma ya zamo sabon sarkin birnin Madinatu Shamas. Jaruma Luzaiba kuwa, wato Gimbiya Luzaiba, ta auri wani jarumi mai suna Khalid ibn Sudes wanda ya zama waziri ga Sarki Zamran. Yanzu shirin namu zai ɗora. Lokacin da Sarauniya Zulaihat suka bar filin yaƙi bayan sun samu nasarar fatattakar Yarima ɗan uwa ga Sarauniya Ulaima a wannan yaƙi, sai suka wanzu suna masu tafiya. Jim kaɗan aka isa zuwa bakin ƙofar gari na Madinatul Uslam, dakaru suka wangame ƙofar birnin aka kunna kai zuwa. Bayan an shiga ne an huta kuma sai aka shiga gabatar da sallah. Dakarun da suka samu miyagun raunuka kuwa aka shiga duba lafiyarsu. Waɗanda suka rasu kuwa aka shiga, wanda suka rasu ‘'yan uwansu suka dinga koke-koke gami da jimamin mutuwarsu, kuma aka yi musu sutura domin gabatar da sallah a binne su. A can birnin Madinatul Inwal kuwa, lokacin da Yarima ya isa inda ‘'yar uwarsa Luzaiba take, kuma ta ji labarin dukkan abin da ya wakana tsakaninsa da Zulaihat, sai takaici da baƙin ciki ya ƙara turnuƙe zuciyar Luzaiba. Ta ce a ranta, yanzu shin wannan Zulaihat ta gagari uwana kuma ni ma ta gagare ni, yanzu ta za mu iya samun nasara a kanta? Ya uwata, lokacin da Luzaiba ta zo, lokacin da Ulaima ta zo dai nan a tunaninta, sai kawai hawayen baƙin ciki suka zubo daga idanunta. Ko daga nan halin da take ciki, sai ɗan uwanta Yarima ya dube ta ya ce, ki goge hawayen nan da ke zuba daga idanunki, ba na son na ganki a cikin wannan damuwa. Tabbas rashin samun nasarar mu akan wannan Sarauniya Zulaihat babban abin baƙin ciki ne. Ba da ban ta yi mana alfarma ba, haƙiƙa da yanzu kin rasa ni, ma'ana da yanzu ta hallaka ni baki ɗaya. Tabbas mutum ce ita ma'abociyar karamci gami da jin ƙai da tausayi. Ina ganin zai fi kyawu mu yi haƙuri mu danne wannan gaba da ke tsakaninmu. Mu sani cewa iyayenmu da suka rasu ta sanadin gabar da ke tsakaninmu, ƙaddara ce ta biyo ta hakan, ko ba ta wannan silar ba lokacin ajalinsu ya yi. Ina ganin zai fi kyau mu yi haƙuri mu miƙa kai zuwa ga Sarauniya Zulaihat domin ceton jama'ar birninmu gami da dukiyoyinmu da rayukanmu. Ki duba ki ga yadda waɗanda ‘yan uwansu suka rasu a wannan yaƙi suke nadama gami da baƙin ciki.
Ba a san halin da za su shiga ba. Mun yi asarar dukiya mai tarin yawa wadda zai sa tattalin arzikinmu ya yi ƙasa, kuma in hakan ta faru, darajarmu da ƙimarmu za ta zube a wannan nahiya, har ya zamo mu ne birni koma baya da za mu rinƙa samun barazanar cututtuka game da annobobi kala-kala, domin rashin tattalin arziki na iya haifar da komai. Jama'anmu za su shiga aikata miyagun laifuka, wanda hakan zai sanya fatake da ke shigowa wannan birni namu su daina zuwa, domin za a samu 'yan fashin daji game da ayarin masu sace mutane a wannan dazuka da ke maƙwabtaka da birninmu, wanda kuma dukkan jama'anmu ne za su koma wannan halaye saboda rashin samun wadatacciyar rayuwa da rashin tattalin arziki da aka jefa su a ciki. Kada ki manta, kasancewar wannan birni namu a doron ƙasa da bunƙasarsa ya fi duk wani abu da za mu mallaka a rayuwarmu ta duniya baki ɗaya. Ko da mahaifanmu za su dawo duniya, ba su da burin da ya fi shiga wannan birni namu ya ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa kuma yana samun ɗaukaka da nasara. Shin me zai sanya ba za mu canza tunaninmu ba gami da haƙura da waɗansu abubuwa domin ganin wannan birni namu ya tabbata mun cika wannan buri na mahaifanmu? Mahaifanmu ba su mutu da burin cewa lallai sai mun kawar da Sarauniya Zulaihat ba, ko da kuwa suna da wannan burin, amma sun fi burin a ce kuma birninmu ya wanzu a doron ƙasa. Shin ina amfanin ci gaba da rayuwarmu idan mun hallaka Zulaihat kuma birninmu ya zamo ya rushe gami da zuri'armu baki ɗaya? Wata irin rayuwa za mu riski mahaifanmu a can barzahu? Kwalejin wannan jawabi masu ratsa zuciya daga bakin ɗan uwanta Yarima, sai Sarauniya Ulaima ta yi shiru tana mai zurfafa cikin kogin tunani, kuma zuciyarta ta karaya. Tabbas dukkan maganganun da ɗan uwanta Yarima yake faɗa gaskiya ne, kuma babu jayayya a cikinsu. Shin yanzu kamar ita ta miƙa wuya ga Sarauniya Zulaihat? Tabbas ƙasƙanci ya same ta, amma kuma tabbas idan ba hakan aka yi ba, dukkan abin da ɗan uwanta ya faɗa haƙiƙa zai kasance. Sa'ad da Sarauniya Ulaima ta zo daidai nan a tunaninta, sai ta dubi ɗan uwanta ta ce, tabbas maganganunka maganganu ne masu ma'ana game da hange da kuma tunani mai kyau. Haƙiƙa matsawar wannan birni namu ya faɗa yaƙi a koda yaushe, jama'an mu za su shiga cikin ƙuncin rayuwa, kuma dukiyoyi za su rinƙa salwanta, wanda hakan zai jawo talauci game da fatara tsakanin al'ummarmu. To amma wani abu da ke bani mamaki shine, wani nazari kai game da addinin da Zulaihat take kai na bautar Ubangijinsu da kuma namu abin bautar? Kwajin wannan tambaya sai Yarima ya yi shiru, daga can ya murmushi ya dubi uwarsa ya ce, tabbas na daɗe ina nazari akan wannan addini na su jaruma na Sarauniya Zulaihat game da jama'arsu. Na lura cewa haƙiƙa Ubangijin da take ambata shine fa Ubangijin da ya kamata a ce a bautawa. Nazari da na shine tsawon wanzuwar wannan duniya, tabbas akwai wani Ubangiji shi kaɗai guda ɗaya da ke sarrafa da wannan duniya, kuma babu wani a saman shi, shi ke iko da komai. Zamani nawa aka yi, ƙarni nawa ya shuɗe, babu wani abu da ya canza daga wannan duniya. Yanzu allolin da muke sassaƙa mu bautawa, ko da ruwan sama ya zo ba za mu iya ɗauke su daga wajen da suke ba. Ba za su iya ɗauke kansu daga wajen ba sai mun ɗauke su daga wannan ruwa. Idan iska ta zo ko wata annoba, mu ne ke ceton allolinmu mu killace su. Yanzu ta yiwu allolin da ba sa iya kare kansu, ta yaya za su iya kare waninsu? Kuma mu fa muke sassaƙa waɗannan allolin da hannayenmu. Ta ya bawa zai halicci Ubangijinsa? Tabbas Ubangijin allolin da muke bautawa ba su ne ababen da ya cancanta a bautawa ba. Ki duba ki ga yadda jaruma Zulaihat ke samun nasara gami da ɗaukaka a kanmu. Ga jama'arta da dukkan sauran mutanensu, tsananin imanin da suka yi da Ubangijinsu ya sanya tsananin yawan dakarunmu da makaman yaƙinmu bai firgita su ba, har suna jin ƙarfin gwiwa gami da zuciyar da suke iya yaƙi da mu. Ki nazari ki gani yadda za ki ga suna yaƙi cikin izza gami da taƙama da yadda akan addinin da suke. Ya kamata mu ma kanmu mu dawo da hankalinmu akan wannan addini, mu Mu daina bauta waɗannan gumaka da ba za su amfana mana komai ba. Mu manta da cewa gado ne na iyaye da kakanni. Mu canza rayuwarmu domin mu rayu cikin aminci da salama. Lokacin da Yarima ya zo daidai nan a batunsa, sai uwarsa Sarauniya Ulaima ta yi shiru ta ce, tabbas zancenka dutse ya kai ɗan uwana. To yanzu me ya kamata mu yi kenan? Yarima ya yi gyaran murya ya ce, ina ganin kamar yadda kika aika ga wasiƙa zuwa ga Sarauniya Zulaihat cewa za ki yaƙe ta, mu sake aikawa da wata wasiƙar zuwa gare ta, kuma mu tabbatar mata da cewa mun yi mubaya a gare ta, za mu karɓi addininta kuma za mu ƙulla alaƙar zumunci game da zaman lafiya tsakanin ƙasashenmu. Da jin wannan batu sai Sarauniya Ulaima ta yi na'am. Aka rubuta wasiƙa da nufin a tashi manzo ya kai zuwa ga Sarauniya Zulaihat can birnin Madinatul Uslam. Amma sai Yarima ya karɓi wasiƙar ya ce shi zai kai wannan wasiƙa domin Sarauniya Zulaihat za ta fi ganin muhimmancin abin game da gaskatawa. Haka kuwa aka yi, Yarima ya isa zuwa birnin Madinatul Uslam. Lokacin da ya isa, ana zaman fada, fada ta cika maƙil da jama'a na kewaye da Sarauniya Zulaihat ana tafiyar da sha'anin mulki. Lokacin da aka Badakare ya shigo, fuskar rufe da rawani, yana zuwa ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa. Daga bisani ya ɗago da kansa ya miƙa wannan wasiƙa zuwa ga magatakarda. Magatakarda ya warware wasiƙar da nufin ya fara karantawa. Sai Sarauniya Zulaihat ta yi masa nuni da ya buɗe wasiƙar ya karanta a fili. Magatakarda ya ɗauki wasiƙar ya buɗe ta sannan ya karanta kamar haka: Aminci gami da zaman lafiya a gare ki ya ke Zulaihat, zuwa ga sarauniyar wannan birni na Madinatul Uslam, daga ‘'yar uwarki Sarauniya Ulaima tare da ɗan uwanta Yarima. Ya ke Zulaihat, ki sani cewa ni na ji labarin dukkan abin da ya faru da ɗan uwana gami da dakarunsa, kuma tabbas a yanzu zuciyata gami da ɗan uwana sun gamsu cewa ke ce kina bisa tafarkin gaskiya, wato da ke da jama'arki ku ne kuke a bisa addinin da ya cancanta a bi gami da rayuwa a cikinsa. Don haka ni da ɗan uwana muke mu baya a gare ki da dukkan jama'anmu cewa za mu zo mu karɓi addininki gami da shigar da mu cikinsa da koya mana yadda ake ibada, kuma daga yanzu babu yaƙi tsakaninmu face aminci game da zaman lafiya. Lokacin da magatakarda ya zo nan a karatun wasiƙar, sai fadar ta ruɗe da kabbara game da tasbihai. Jama'a suka shiga da matuƙar farin ciki mara misaltuwa bisa ganin yadda wannan yaƙi ya samu nasara cikin salama. Abokanan gaba sun kawo kansu da kansu kuma sun yi mubaya'a za su shiga addinin musulunci. Ita kanta Sarauniya Zulaihat ban san sa'ad da murmushi mai taushi ya suɓuce mata ba game da farin ciki. Shi kuwa Yarima sai ya ƙurawa Zulaihat idanu yana kallonta ko ƙiftawa baya yi. Zulaihat ta lura da irin kallon da badakaren ke yi mata, kuma tana so ta gano waɗannan irin idanu ne wannan da ke rufe a cikin rawani. Hakika tabbas ta taɓa ganin su. Ko da kammala karanta wasiƙar, sai Yarima ya miƙe da nufin ya juya ya fice daga fada. Lokacin da ya yunƙura zai tashi, bisa akasi sai rawanin da ke kansa ya kunce, fuskarsa kawai ta bayyana a fili. Sa'ad da jaruma Sarauniya Zulaihat ta yi arba da fuskar Yarima, sai ta sake ƙura masa idanu. A karo na farko ta ji dukkan ruhinta game da zuciyarta ya karkata zuwa ga Yarima. Tsananin sansa da ƙaunarsa sun ƙara baibaye zuciyarta. Yarima ya juya ya fice daga fadar yana mai satar kallon Sarauniya Zulaihat. Saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan ƙayataccen littafi na Gobarar Annoba. Tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida har zuwa littafi na 15. Sai ku kasance da mu a cikin wani sabon littafi namu a wannan tasha mai albarka ta Hausa Bakwai TV. Ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku huta lafiya, farin cikin ku abin alfaharinmu.